To bari mu kalli batun matsaloli da suke addabar yankin arewacin ƙasar nan, munan kenan, musamman sha'anin tsaro da batun sace-sacen yara, da kuma kowane lokaci aka tashi zaka ji an ce sha'anin bara ya fi ƙamari a wannan yanki namu. To mu mutanen arewan ina muka dosa ne wai?
To ina ganin muna cikin hatsari ƙwarai da gaske gaskiya. Shugabancinmu yana da rauni, mabiya kuma gaskiyar magana akwai raunin biyayya. Ban san meye yake damun al'ummar mu ba. Wato in ka kula, duk wannan rigingimun da ake yi na siyasa a nan arewacin Najeriya suke. Yanzu Yarabawa ga baki ɗayansu a dunkule suna da ajanda. PDP kake ko APC kake, gwamnoninsu suna da ajanda. Ba wata rigima ko wata hayaniya. Kowa zai je ya nemi abin da yake so, amma babu hayaniya. Tsakaninka da Allah, a cikin jihohi shida na Yarabawa, yaushe kaga an je ana amfani da makamai ana rigingimu a cikin shekaru wayannan shekaru? An yi zaɓe an manta, sun ci gaba, babu wani rikici. Wanda zai haƙura ya haƙura, wanda ba zai haƙura ba. Amma mu rashin haƙuri, rashin yadda da Allah, zalunci ƙarara ya dawo ya yi katutu a wajen arewacin Najeriya, wajen musulmi. Darasi ya zo bayan addu'a, mun roƙi Allah, Allah ya ka ba mu wannan dama, amma mun zama kamar cin kwanmu. Maimakon mu zauna mu lura da waɗannan abubuwa da suke damun mu, amma har yanzu nan haka rigingimu da tashin hankali a tsakanin gwamnatocinmu da ya hana ma a iya zama a aiwatar da wani abu ya yi yawa.